Babu istihbab at-tawassut fil libasi, babin da yake magana akan mustahabbancin tsaka-tsakiyar tufafi. Wato tufafi kare zanto ya faya araha da yawa, sannan kuma kare zanto ya faya tsada da yawa, ya zanto tsaka-tsakiya. Mustahabbi ne idan kana da hali kai tufafi wanda yake na tsaka-tsakiya. To wanne ne tufafin tsaka-tsakiya? Idan shadda ce ta nawa ce ta tsaka-tsakiya? Ta 5,000. Tsaka-tsakiya ba aka ce. To wace ce tafi kowace araha wanda ba kasa da ita? 1,700? 700. 700 ita ce tafi kowace araha, ma'ana yadi ɗaya naira 700. Yadi biyar naira 700. To madalla, wannan ita ce tafi kowace araha. To wace ce tafi kowace tsada? Yadi biyar naira nawa? Naira 18,000. Wannan ita ce can ajin mala'u kenan. To kenan abin da zai zama tsaka-tsakiya, kaga ta 5,000 za ta iya zama tsaka-tsakiya, ta 7,000 za ta iya zama tsaka-tsakiya, 5,000, 7,000 duk tsaka-tsakiya ne, har 10,000 duk tsaka-tsakiya ne. Amma daga lokacin da mutum ya je 15,000 zuwa can haka, to kaga ya je can ajin manya kenan. To mustahabbi ne ka samu tsaka-tsakiyan kaya. Wannan fa ana magana in kana da hali, in baka da hali ya zaka yi? Ba sai kai wani ko ta 700 din ba bai da hali, sai a ce dole sai ya ci bashi idan yayi wannan mustahabin. Ba za a ce sai ya ci bashi ba dan ya aikata wannan mustahabin. Ana maganar in mutum yana da hali, in abin bai fi ƙarfin samunsa ba. Akwai wanda kuma yana da samu din, amma kuma hanyoyin kashe kuɗin suna da yawa. Kila yana da mata, yana da 'ya'ya, ko kuma ko baya da mata da 'ya'ya da yawan sai kai su zame masa nauyi. Akwai dangi da 'yan uwa wanda yake tallafawa, akwai iyayensa wanda din sun gajiya, akwai kannansa waɗanda ko yayyansa waɗanda zawarawa ne ko kuma mazajensa sun mutu, duk suna ƙarƙashin sa. Kaga wannan babu yadda zai ga samun, amma hanyoyin kashewa suna da mai. To wannan sai yayi abin da ya samu, sai yayi abin da ya samu. Babu istihbab at-tawassut fil libas, babin da yake magana mustahabbancin yin tsaka-tsakiya wajen tufafi. Wala yaqtasiru ala ma yuzri, kar mutum kullum ya takaito akan sanya tufafin da suka fi kowanne araha, shine ma yuzri, abin da yake za a ganka a kaskance in ka sa. Bihi ala ma yuzra bihi, akan abin da a iya raina shi da shi in ya sa, li ghairi hadisin, ba tare da bukatuwa zuwa ga haka ba, wala maqsudin shar'i, ko ba tare da wani makasudi na shari'a ba. Kawai kamar yadda kanka kullun tufafi mai arha bayan kana da halin da zaka sayi na tsaka tsakiya, kamar yadda kanka haka, to wannan ya zanto da awa ta tawazu'u ko kuma mako, duk kuma su ba ababan yabo ba ne cikin addini. Ka zanto mai da'awar tawazu'u da zuhudu da gudun duniya, ko ka zanto mai mako. Kuma ka san wani abu da yake burge galibin waɗanda ba su yi karatun addini ba ko ba su yi karatun sunna ba bizzat, wato idan aka samu wani mutum mai zuhudu mai gudun duniya, ba wanda suke hallakar da mutane a duniya irin mutum iri biyu. Mutum na farko malamin da baya tsoron Allah, mutum na biyu jahili mai yawan ibada. Waɗannan suna kai mutane su baro. Da an ga ɗan gudun duniya ta tare da shi sai a bi. To kuma idan ka duba tarihin masu gudun duniya da yawa zaka samu akwai yan bid'a, mu'tazilawa da menene, da haka suka ja mutane ramin halaka. An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Allah na son ya ga sawayen ni'imominsa ga bawa. Allah na son ya ga gurbin ni'imominsa ga bawa. Ma'ana idan Allah ya baka wadata, a gani cikin abincinka, cikin suturarka, cikin abin hawanka, duk su zanto tsaka-tsakiya. Cikin gidanka na zama ya zanto tsaka-tsakiya, haka iyalinka tsaka-tsakiya. Kaga an ga gurbin ni'ima ta tare da kai. To wannan ya shafi kowace ni'ima. Idan ni'imar ilimi Ubangiji ta'ala ya baka, to a ga alaman ni'imar ta tare da kai ta hanyar mai da'awa, karantarwa, al'amru bil ma'ruf, annahyu anil munkar, kasratul ibada, al-khushu, at-tawadu. Duk waɗannan su ne guraben ni'imar ilimi da Allah ya baka. A ga ilimi ya sa maka tawazu da kaskantar da kai, a ga ilimi ya sa maka takawa da tsoron Allah, a ga ilimi wato ainihin ya sa maka damuwa da ibada, baka sakaci da ita, tunda ka san kimar idan an yi ta, kuma ka san horon da ke cikin idan an wulaƙanta ibada. Duk mai ilimi kuma a ga yana wannan, to kenan alamomin ni'imar Allah na ilimi suna bayyana a gare shi. Mai kuɗi a gani a jikin tufafinsa, kuma sannan a gani a jikin waɗanda suke kusa da shi, ciyar da su, taimaka musu, tallafa musu. To wannan duk alamomin ni'imomin Allah akan ka kenan.
Idan Allah ya baka ni'ima, yana so ya ga alamar ni'imar a tattare da kai. Kun gane wannan kai?